Alamomi guda shida matuƙar sun bayyana gare ka, ka gode wa Allah. Alamomi suna nuna cewa Allah Ta'ala yana son ka, yana ƙaunar ka, ko da kana saɓon Allah. Idan dai ka ga waɗannan alamomin, ka gode wa Allah, ka yi ƙoƙari ka tuba. Amma lallai Allah Ta'ala yana ƙaunar ka kuma yana son ka. Idan Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, ka san me zai faru da kai kuwa? Ma'aiki ya ce idan Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, nada Jibril, Allah Ta'ala zai kira mala'ika Jibrilu. Allah Ta'ala ce, ya kai Jibrilu, ina son waine dan waine jikan waine a gari kaza, unguwa kaza, a gida kaza, ina ƙaunarsa. Jibrilu, ka ƙaunace sa. Sai Jibrilu ya so ka, ya ƙaunace ka. Sannan sai Jibrilu ya yi shela a sama, ya ce, ya ahlas sama, ya ku mutanen sama, ya ku mala'iku, lallai Allah Ta'ala yana son waine dan waine jikan waine, ku sosa. Gaba ɗaya mala'iku su soka a sama. Kana nan duniya, mai yiwuwa ana ɗaukan ka ba kowa ba, ba komai ba, amma Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, mala'ika Jibrilu yana ƙaunar ka, mala'iku suna hiranka a sama. Manzon Allah ya ce sai Allah Ta'ala ya sanya maka kuma karɓuwa a ban ƙasa, bayin Allah su ji suna ƙaunar ka, suna son ka. Da haka bawan Allah, in dai ka ga waɗannan alamomi guda shida, to ka gode wa Allah, saboda suna nuna cewa Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka. Alama na farko cikin alamomi ɗin shine me? Shine kaga baka da kuɗayin duniya, baka da wani kuɗayin duniya. Duk abin da ka samu, ka san cewa dama Allah ya kaddara za ka samu, shi yasa ka samu. Duk kuma abin da ya tsere maka a duniya baka samu ba, baka wani damuwa, ka san dama Allah Ta'ala ya kaddara ba za ka samu ba, shi yasa baka samu ba. Baka hasada, baka kyashi, me yasa wani dan uwanka, abokinka ya samu, kai baka samu ba? Tare kuka taso, ya shi ya tashi ya samu kuɗi, kai baka samu? Wannan duk bai dame ka ba. Baka da wani kuɗayin duniya, kana wato gudun duniya, baka neman ta ta hanyar haramun. In ta zo ma ta hanyar halal, falillahi alhamd. In ba ta zo maka ba ma, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. To matuƙar ka ga wannan alamar, to ka gode wa Allah. Alama ne da ke nuna cewa Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka. Dalili, wani sahabi ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya manzon Allah, nuna min wani aiki, idan na yi aikin Allah Ta'ala zai so ni. Sai manzon Allah ya ce da shi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Manzon Allah ce masa, ka guji duniya, kada ka yi kuɗin duniya, Allah Ta'ala zai so ka, zai ƙaunace ka. To in dai ka ga wannan alaman tare da kai, to ka gode wa Allah, Allah Ta'ala yana ƙaunar ka. Alama na biyu kuma cikin alamomin da daga ka kalle su suna nuni cewa Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, shine zama kana amfanar mutane. Kana amfanar mutane, zaka iya ba wa wani mashinka ya je biya bukatarsa, baka damu ba. Zaka iya ba wani motarka ya je biya bukatarsa, baka damu ba. Zaka iya kaji wani na cewa, kai, ina son ka, zaka ce ai ina da shi, ka je ka ɗauko ka basa. Zaka iya kaji wani na cewa, kai, ban san ya zan yi kaza ba, ka ce to ai na iya, ka zo ka koya masa. Zaka iya ka cire dukiyarka ko kuɗinka ka amfanar da mutane. Zaka iya ka ba da lokacinka ka ta aiki tukuru, baka buƙatar komai face yardan Allah, ka ta aiki tukuru kana amfanar mutane, kana neman lada wajen Allah. Matukar ka ga Allah Ta'ala ya buɗe maka ƙofa, kana amfanar mutane, kana taimakon mutane, to ka gode wa Allah. Wannan alama ne da ke nuna cewa Allah Ta'ala yana ƙaunar ka, Allah Ta'ala yana son ka. Dalili ko ma'aiki ya faɗa cikin hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Manzon Allah ya ce mutanen da Allah Ta'ala ya fi son su a cikin mutane su ne mutanen da suke amfanar da mutane. Matukar kaga Allah Ta'ala ya wato sakhara ka wajen amfanar da mutane, ka gode wa Allah. Alama ne da ke nuna cewa Allah Ta'ala yana son ka, yana ƙaunar ka. Alama na uku kuma shine Allah Ta'ala ya datar da mutum wajen aikata alheri. Yana aikata alherin sai Allah Ta'ala ya ɗauki ransa, ko kuma yana cikin aikata aikin alherin Allah Ta'ala ya ɗauki ransa. Duk mutumin da kaga yana gama karatun Alkur'ani ya mutu, ko yana cikin karatun Alkur'ani ya mutu, yana cikin sallah ya mutu, duk mutumin da kaga yana aikata alheri ko yana gama aikata alheri Allah Ta'ala ya ɗauki ransa, to alama ne da ke nuna cewa Allah Ta'ala yana ƙaunar wannan bawan, Allah Ta'ala yana son wannan bawar. Ko da yana aikata sako, inda Allah na ƙaunarsa, zaka Allah ya datar da shi yana aikata wani aikin alheri, tukun sai Allah Ta'ala ya ɗauki ransa. Akwai wani bawan Allah wanda labarin sai shahara a ƙasar Misira, wato mashayin giya ne, baya sallah, baya shiga masallaci, ko ya masa shaidar wannan. Kawai wata rana sai ya zo zai shiga masallaci, ya zo zai shiga masallaci, sai mutan unguwa suka hana su shiga.
Suka ce bai zai shiga masallaci ba, wannan ai ɗan ƙwaya ne, bugegge ne, misa zai shiga masallaci? Mutane na faɗa da shi, suka ce ba zai shiga ba. Kawai sai liman ya ji labari. Liman na jin labari sai ya zo ya ce, me faru? Suka ce wannan bugegge ne ce zai shiga masallaci. Liman ya ce ku bar shi mana ya shiga. Suka bar shi ya shiga. Liman ya tafi da shi wajen alwalan da ke masallaci, ya koya masa alwala. Bayan ya yi alwala, liman ya zo tsayar da shi a sahu, aka tada sallah, sallan azahar ne. Malam, aka yi raka'o'i gabaki ɗaya, aka zo sujjadar ƙarshe, wannan bawan Allah bai taso ba, bai taso ba. Aka ɗauka ko ni shakiyanci ne ko abu makamancin wannan. Bayan an idar da sallah, ana taɓa sa aka ga ya faɗi. Kai dai daga ƙarshe wannan bugaggen ya mutu a masallaci. To wallahi Allah ta'ala yana ƙaunarsa ne. Mai yiwuwa duk da yana buguwa, yana aikata abubuwan da ba daidai ba, akwai wani alheri a cikin zuciyarsa. Allah ta'ala yana ƙaunarsa dalilin wannan alherin da yake aikatawa. To shi yasa Allah ta'ala ya datar da shi yana aikata aikin alheri, Allah ta'ala ya ɗauki wato ransa. To duk mutumin da kaga yana aikata aikin alheri, Allah ta'ala ya ɗauki ransa, ko yana cikin aikata aikin alherin, to alama ne da ke nuna cewa Allah ta'ala yana son sa. Dalili kuwa hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ahabba Allahu abdan ista'malahu, a wani ruwaya asalahu. Manzo Allah ce idan Allah ta'ala yana son bawa, to haka Allah ta'ala kan yi wa bawa, ya datar da shi wajen aikata alheri, yana aikata aikin alherin, sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa, ko kuma yana tsaka da wato aikin alherin. To wannan shine alama na uku. Alama na huɗu kuma, bawan Allah, cikin alamomin da daga ka kalle su suna nuna cewa Allah ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka, shine kaga Allah ta'ala yana jarraban ka da wasu jarrabobi. Allah yana wato jarraba ka, kana son kaza, Allah ta'ala ya hana ka. Ba ka son kaza, ka ga ya faru da kai. Allah ya jarrabe ka ko da rashin lafiya, ko kuma da wani matsala a wajen aikinka, ko a wajen sana'arka, kaga dai matsaloli na faruwa da kai, kana fita daga kaza ka faɗa cikin kaza, wasu matsaloli suna faruwa da kai. To in dai kaga wannan, to alama ne da ke nuna cewa Allah ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka ne. Saboda me? Allah ta'ala yana maka wa'annan ibtila'in, wa'annan jarabobin ne don ya kankare maka zunubanka, har ka je ranar tashi alkiyama baka da zunubi ko ɗaya. Gaba ɗaya wa'annan jarabobin sun kankare maka wa'annan zunuban naka gaba ɗaya, ka gana da Allah salum kalum, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Manzo Allah ce idan Allah ta'ala yana son mutane, to Allah ta'ala dama yakan jarrabe su da wani jarrabawa. Amma idan Allah baya son mutum fa, sai kaga yana sabo, yana aikata laifuka, Allah ya ƙyale sa, ba wani jarrabawa, ba wani ibtila'i, duk abin da yake so yana samu. To wallahi wannan talala Allah yake masa, Allah baya ƙaunar sa. Sai haji lahira Allah ta'ala ya kama sa da cikakkun zunubansa, saboda dama ba jarrabe sa a duniya jarrabawan da za su kankare masa zunubansa ba. Da haka idan kaga Allah ta'ala ya maka su jarraba, ka gode masa, yana ƙaunar ka ne. Wani shine alama na huɗu. Alama na biyar kuma shine kaga kana ɓoye wasu ayyukarka, ba wanda ya sani daga kai sai Allah. Mai yiwuwa kana tashi kai sallan dare, amma ba wanda ya san kana wannan sallan daren sai Allah. Mai yiwuwa kana karanta Alkur'ani, amma duk duniya ba wanda ya san kana karanta wannan Alkur'ani daga kai sai Allah. Kakan je ka ɓoye ne ka karanta Alkur'ani. Mai yiwuwa kana azumin nafila, amma duk duniya ba wanda ya san kana wannan azumin na nafila sai Allah mai girma da ɗaukaka. Kana ɓoye ayyukarka, kana ba da sadaka, kana wasu taimako, amma duk duniya ba wanda ya san kana yi sai Allah shi kaɗai. Idan kaga kana ɓoye wasu ayyukanka na alheri, sirri ne tsakaninka da Allah, baka so kowa ya sani, to alama ne da ke nuna cewa Allah ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka. Saboda ya zo cikin hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yuhibbu al-abda taqiyya al-khafi. Manzon Allah ce Allah ta'ala yana son bawa mai tsoron Allah kuma mai ɓoye kansa, mai ɓoye wasu ayyukansa na alheri. Wannan shine alama na biyar. Alama na shida kuma shine idan kaga kana bin sunnar ma'aiki sau da kafa, idan aka ce kaza ya tabbata daga manzon Allah, kana ƙoƙarin aikatawa. Duk abin da aka ce daga manzon Allah ne, kana ƙaunar abin, ko da baka aikatawa ne, kana girmama abin. Sannan kuma idan aka ce manzon Allah ya hana kaza, kana ƙoƙarin nisantan wannan abun, baka son aikata wannan abun gurgurdon ikonka, kana bin sunnar manzon Allah sau da kafa. To wannan alama ne da ke nuna cewa Allah ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka. Saboda me? Saboda ayat da yake cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ta'ala ce ka ce musu in dai kuna ƙaunar Allah, to ku bi manzon Allah sau da kafa, yuhibbukumullah, Allah ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. To waɗannan alamomin guda shida, matuƙar ka gansu tattare da kai, ko da kana sabon Allah, to Allah ta'ala yana ƙaunar ka, yana son ka, kai gaggawa ka tuba.